Samu kanka cikin al'ummar musulmi da suka yi imani da ba abin bauta ma da gaskiya in ba Allah ba, kuma Annabi Muhammad bawan Allah ne. Da Allah ya so ya kaddara sai ka tashi cikin manya-manyan arna da katon cross ga wayanka, ka kama yawo ba ka gabas ba ka yamma, ka zan kahi. Inda Allah ya so haka zai yanka wala babu wata dubara, babu ƙarfi. Ka samu ubanka kahiri, uwanka kahira, ka sha nonon kahirai, dole ka zama wallahi katon gimshikin kahiri. To amma sai Allah ya yi ma rahama ya sa ka zan cikin musulmi, sai ya gode ma Allah. Wannan baiwa ce ta Allah. Akwai lokacin da ya tahiya an dan jima, na bi hanyar Togo, hanyar Ghana, hanyar ina, hanyar Malabi, hanyar ina, sai ka shiga wani ƙauye kaga wani tsoho bawan Allah bai san komai ba, amma da katon goro cikin waya ne wallahi, babu ruwa ne wallahi, bai sallah bai tsarki, katon tsoho ya yi wanin kakan kakan ka wallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya zama katon kahiri. Haka Allah ya nufa. Kahiri ingantacce zabban tausayi, babu shi babu Allah wala manzon Allah. To inda Allah so kai ma haka zai yanka wallahi. To sai bai ka haka ba. To Allah mun gode ma, ai ta godiyar Allah da bauta ta Allah yadda ya kamata. Mutane da yawa sun neme ni da Allah a ƙara sa musu wani littafi, ba littafin tajwid ba, tajwidi ba kawai. Kuma na yi tunani na ga magana suka waɗi gaskiya ne, kuma suka kawo littafin da suka son a fara da shi wanda ake kira a me yake suna gashi, Sifatu Salatin Nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Wato sifar sallar annabi, ya annabi yayi sallah. Ai duk sallar da kai in baka yi takabur annabi kai ba, sallar banza kai. Don shi an ka aiko shi, Allah ya aiko wa duniya ya koya musu yadda aka sallah. Kuma sallah babba ce ƙwarai. Duk sauran abubuwa na musulunci iyaka annabi ya samu kai ne, an aiko mala'ika Jibril ya kwankwasa mai ƙofa, ya mai sallama, ya gaya mai abin da Allah ya ce. Bayan ya kare hire saboda ta shi kenan inda Allah, sai kuma ya kuma dawowa. Amma ita sallah saboda matukan muhimmancin sai aka ce zo a koya maka, a yi ma bayanin yadda za a sallah. Gayyata ta an kai, kuma gayyata annabi aka yi ba, invitation aka aiko mai, aka ba shi gayyata daga Makka, ya hau dabba daga nan zuwa Al-Qudus, Al-Masjidul Aqsa, ya jagoranci annabawa da sallah da komai, ya daga ya yi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta har ta bakwai, ya je gana da Allah. Allah ya farlanta mai sallolin da su ne ake yi yanzu lailan wa naharan. Sannan ya dawo ma mutane ya ba su labarin cewa jiya ya riga bayan ya bin kwana mutane an gayyatai, ya je ya gana da Allah. Akwai ma da an da aka je can sararin samaniya ta ƙarshe, mala'ika Jibril ya ce to shi bai taɓa wuce nan ba. Saboda haka Annabi Muhammad sai da shi ya wuce, domin Annabi Muhammad shi kadai aka ba izini ya wuce wannan ɓangare. Mala'ika Jibril ya ce duk inda nake zuwa iyaka ta nan. Annabi Muhammad ya je gana da Rabbul Izzati wal Jalali wal Malakut. Allah ya farlanta mai wa'annan salloli da ake da ba biyan ba ne, sun fi haka. Amma dai yana ta neman taimako, yana neman Allah ya ƙara rage mai har suka dawo biyar. Saboda haka sannan ya dawo ya gaya mutane na duniya yadda aka kamata a yi sallah. To sallah muhimmiya ce ƙwarai. Wannan babban mashahurin malami da ake kira Muhammad Nasir Addin Al-Albani, saboda ɗan ƙasar Alban ne, shi ya yi wannan littafi saboda ya amfanar da al'ummar musulmi. To ina ganin yadda ya kamata ɗan takaicen takaicewa kafin mu soma littafin yau, sha da kyawu mu ba da labarin waye Albani da tukun, ko ba ka ba? Shi Albani wa an Albani, kaga yana da kyawu in kuka san wanda Albani yaushe ma an kai wai yaushe tashi ko kuma yadda ya yi da yadda ya wannan littafi, sannan shi ɗaya ya yi wannan littafi, shi wannan littafin kaɗai ya yi ko ya yi wasu littafai daban-daban? Ya yi wasu littafai daban-daban Albani. Wannan ne min musannafatihi allati sannafaha bi nafsihi, jazahu Allahu khaira. Wannan shi daga cikin mai littafin da ya sannafa ya tasnifin su da hannayensa. Allah ya saka mai da alheri. Sheikh Nasiruddin Albani dan gwagwarmaya na, ya san Allah ƙwarai, bawon Allah ne, mutumin kirki, kuma shi ba dan Saudiya ba ne, dan Siriya ne. Asalin shi dan garin Suriya ne, garin Basharul Asad, uba ga Hafizul Asad, wa'inda bala'i ya bala'i aka kore su. Yanzu haka shi Hafizul Asad yana gudun hijira, yana da Rasha ya tayi ko ina, yanzu haka baya nan saboda bala'i ya yi bala'i. To wannan ƙasa ta Siriya, shi ɗan Siriya na.
To za a dan ba da labari kaɗan ko ‘yan mintuka kaɗan waye Albani ta kwansa nan mu shiga littafi ne. Kuma cikin taimakon Allah da rahama ta yi, ni ɗin ga ɗan miskinin ga na yi sallama da Albani, na san shi ya san ni ɗin ga, ni ɗin ga kan da ku wannan littafi na gane ya gani, na rantse da Allah, Allah gada ba abota ma da kowa da gaskiya sai shi Allah. Na gane a Madina. A ina na gane Madina? A Green Palace Hotel. Duk wasu manyan mutane in suka tafi, in suna so su yi wata muhadara ko wani munasaba mai albarka, akwai gidan kasa nan Green Palace Hotel, amma yanzu an buge shi. Babban hotel ne mai girma a cikin Madina, yana ɗaya daga cikin manya-manyan fanadikul Madinatin Nabawiyyatul Munawwara. Da an ce Green Palace Hotel an kare, duk wani kure a Najeriya ta yake sauka, don babu kuren da ya kai General Ibrahim Badamasi Babangida. Ko kun san shi? Kun ji labarin wanda ya fi shi girma cikin Najeriya? Ko kun sani wanda ya kai girma ne? Ku da yanzu ɗan shekarun ga damu naku, Babangida shi daga cikin manyan mashahuran manya-manyan kusoshin da ke juya Najeriya. Kuma har yanzu Allah ya mai tsawon rayuwa da yawa, bai da su ba har yanzu, bai da lafiya sosai kan, amma dai yana yan maganganu, bai iya tashi, bai iya komai. To nan yake sauka Green Palace Hotel da manya-manyan kusoshin Najeriya. To amma cikin ikon Allah yau da gobe ya sa an buge wannan hotel ɗin, an roshe shi. In ka zo kamar hilin su kwana taskolin, kamar an yi ruwa an ɗauke, an buge, saboda gine-gine da aikace-aikacen da Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya ke yi domin lilwanta harami da ƙara ma harami girma da yalwa da sauransu haka. An buge Green Palace Hotel shekaru da suka wuce. Yanzu in ka je ba a gani ne, sai da ka ji labari ne, babban hotel ne. To nan aka ce yana lacca, an ka ba mu labari tun da jami'a, an ka ce Sheikh Nasiruddin Albani zai yi liƙa'i da mutane, ya yi ilƙa'ul muhadara a Funduku Kasril Akhdar. Shi a sunan hotel ɗin. Ina thanawi sannan ina ma'ahadu thanawi, ina sana ula ne ko sana thaniya. Kuma Allah ya taimake ni, ni yi ƙoƙari ni je can wannan wurin, muka yi sallah a harami, don Green Palace ɗin hotel shi na kusa da haramin manzo Allah. Ga shi ga Madina, masallacin Annabi Muhammad, ga shi ga masallacin Annabi, da ka ƙara sallah minti 5 ka isa wurin. To saboda haka muka je can muka gan shi, ya karanta suwa, ya ƙara karanta ta shawa, ya yi bayani dalla dalla. Kuma ni ka sani ina ɗan kauɗi kauɗi, to na ga Albani da haƙiƙa Albani ban gaisa da shi ba, na zama doro kenan. Wallahi ban ƙyale Albani, mashahurin Albani, wai ban zo da gaisa ba. Wani zai shi ka gaisai, sai yi shu in kama jin ta kai, wayo ni Allah, wai aka riƙe gaisai. Sai na zo kawai ne ga ɗan yaro dole ya shawata wala an ka buɗe min ɗaya ɗan yaro alhaji. Ni kutsawa sai salamu alaikum. Ya ban hannu wallahi, ni ce ni ɗalibin jami'a ne a nan nake jami'a islamiyya, kuma ma'ahadu thanawi, barakallahu fi, ahlan wa sahlan, mu gaisa Albani, ina ta kallo da ayyukan. Saboda ka na san Albani, na saurari karatu ne a Green Palace Hotel yanzu sama da shekara nawa, wajen 1988, 89, 1990, wajen 1990 haka na gaisa da shi Albani, ya ba da karatu a can. Sai ka buga daga 1990 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 40 da nawa da shidda. To na san Nasiruddin Albani, saboda haka zan ba tarihi ne kaɗan. Allah ya gafarta mai, Allah ya mai rahama, bawan Allah, mutumin kirki salihi. Allah shi gafarta mai, Allah shi mai rahama, Allah sa ya huta, Allah sa mu cika da imani gaba ɗaya. To Muhammad Nasiruddin Albani ne an haife shi 1333 aka haife shi, hijira da 1333 aka haife shi, kuma Allah ya mai rasuwa 1420, hijira 1420, hijira annabi da Makka zuwa Madina kenan. Sannan shi suna ne Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Addin, Nasiruddin mai taimakon addini kenan, shi ne ma'anar Nasir Addin, Nasir mai taimako, Al-Mansur ko wanda ake taimako, Nasir ko mai taimako, daga Nasru ne taimako, kalmatun Nasr, in an ka ce maka Nasir to kana taimako kenan. To shi mai taimakon addinin musulunci ne Al-Albani. Kuma shi Ibnul Hajj Nuh ibn Najati ibn Adam Al-Albani al-ma'ruf bi Nasiruddin Al-Albani, ma'rufin suna ne Nasiruddin Al-Albani. Da ka ce Nasiruddin Al-Albani kowa ya san haka, haka an ka san shi. Sannan Alimun wa muhaddithun suri, malami ne gawustacce, muhaddith kuma mai ba da labari na hadisai ne, ya san ilimin hadisi ƙwarai, ba ko magana. Sannan bayan haka suriyun ne fil jinsiyya, dan Suriya ne. Na ga muku Suriya wadda kowa ya santa, inda an kai ta yaƙe-yaƙen nan da Hafizul Asad, shi ya shugaban ƙasa Hafizul Asad, wani ɗan siriri, wani tsoho. Bayan ya yi gwagwarmaya ta kuma Allah ya karɓi rayuwa ta, aka yi ta tunanin wa za a ba, sai aka ba ɗanai da aka ce ma Bashar al-Asad, haka a sunan shi Bashar al-Asad. Ya yi gwagwarmaya da mutane ƙwarai, a kashe, a kashe, a kashe, a kashe, ya ƙi yadda. Suka yi ta bore 'yan ƙasa, lallai sai ya bar mulki, ba su so ne saboda mutumin banza ne, cun kai shi ko ya yi. Na rage Allah an kai ta buga, ya kashe, ya kashe, ya kashe, ya kashe, ya kashe. Don shi in ya kashe su ba kashe shi ba, su ba zai kashe shi, saboda yana da tsaro na bala'i. To ƙarshe dai bala'i yayi yawa, zai yi gudun hijira. Ina je yana wace ƙasa ya koma yanzu? Akwai wata ƙasa na manta sunanta wadda ya koma yanzu, yana ce yanzu haka sai aka ba wani mulki a yanzu. To shi ɗan ƙasar Siriya ne, Suriyar jinsiya ne. Sannan Albani al-asl, asali na ɗan Alban ne, wata ƙasa da ake kira Alban. Shi yasa aka ce mai al-Albani, nisba lil Alban, kamar a ce maka Asakwati ko Asakwatawi ko Alkanawi, mutumin garin ina? Mutumin garin wani gari da ake kira Kano a arewan Najeriya. Ko a ce maka Albarnawi, me ya ma'ana? Ɗan ƙasan wani gari na nan da ake kira Borno. Borno na ina? Na can gabas ga arewacin Najeriya. Saboda haka shi ɗan Albani, shi sai aka yi wannan ya ta nisba ce. Al-Albani alimun muhaddis wa bahithun muhaqqiq, mai bincike ne na ƙarshe, sannan mai tahqiqi, mai yawan tahqiqi. Ana yin littafai da yawa sai shi musu tahqiqi saboda ya iya. Sannan min ashhari ulama al-hadith fil asr al-hadith, a wannan zamani ba wanda kai ilimin hadisi, duk duniya ya kowa ilimi a cikin wannan zamani da muke ciki ne, lokacin da kenan yake da rayuwa kafin ya rasu. Sannan lahul kathiru min al-kutubi wal musannafat, shina da yawa da cikin littafai wanda yayi na kai ne, wanda ya wallafa da kai ne, wal musannafat da kuma musannafat fi ilmi al-hadith wa ghairihi, a cikin ilimin hadisi da ma wani ilimin da ba wanda ba na hadisi ba. Wa sharuha, mahi shaharar littafansa shine Silsilatul Ahadith Sahiha wa Silsilatul Ahadith Da'ifa. Wato wani littafi da ake kira Silsilatul Ahadith As-Sahiha ya tace ba wani abu cikin wannan wun in ba hadisai ingantattu ba wanda aka karɓo ga Annabi Muhammad. Sannan kuma saboda ilimi ya yi yawa, to bai tsaya ga ingantattun hadisai ba, tunda ya san ba ingantattun hadisai da akwai a duniya, akwai ingantattu, akwai wanda ba ingantattu ba. Saboda haka wa Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, shi da kuma silsila wanda ya tara hadisai masu rauni, shi da su da yawa. Sannan wa Sifatu Salatin Nabi, da kuma siffar sallar annabi. Shi annabin ga namu da an ka aiko mun a'a ya ka sallah, ya siffar sallah ta take, a faɗa muna yadda yake sallah. Akwai wani lokaci ma da shi Albani ina ya je jami'ar Madina, wani lokaci ya je jami'a, akwai abin da kai jami'a, ga mallaman, duk mallamai sun haɗu ko gangi. Akwai wani mallami gawustaccen mallami wanda aka ce a Sheikh Abdul Aziz Ibnu Abdallah Ibnu Baz, mashahurin mallami da duk Saudiya babu iri ne. In ne dan Saudiya ne kai, to almajiri almajirin Bin Baz kake dole, ko almajirin almajiri ne, ko almajirin almajirin almajiri ne, a dai tafiya, amma ba hakai Bin Baz ba, ƙarya hakai. Ko min ilimin ka, in dai Saudiya ne, ko ba wanda ake girma kamar Bin Baz. Ko ni Bin Baz na san shi sani, kuma na je har gida ne na kwana, ba ma gida ne gari guda na kwana, na je Ta'if na kwana gida ne, na je Riyadh babban birnin Saudiya na kwana gidan Abdul Aziz bin Baz. Mun ci abinci tare, mun yi hira tare, ya taba ni bai gani, amma sai dai ya taba kan kai sallama. Sallama mena da kallamu eh ya dan wani maganganu haka ba ta yi ta sosai sosai, saboda baki ne akwai dan wani abu haka, amma ilimi zunzurutu. Na ce ni sunan Abdulaziz daga Najeriya, kuma na zo in gaishe ka. Yace masha Allah, kai halin bai ba sai ka kai yabban hannu haka bai gani ne, riƙa hannu In zai ba da kyauta kuma duk yana ba da taimakon kyauta haka ga almajirai wanda ake karatu a jami'a, sun zo da iyalansu, kila suna da wasu 'yan bukatu ko wani abu. In zai ba ka kyauta sai in ko ka gaisa ka ala mai lura, sai ya ce to kawo hannun ku gaisa, da kun gaisa sai shi ta tahiya hannun da ya ji ya taɓa ya ji gashi ya yi wa ce masha Allah, masha Allah, sai ce fa adduhu 10,000, a ba shi 10,000 saboda jin gemin ka ya cika, ya san mutumin ƙwarai da kai. Amma da ya lalaba ya ji wurin da ya dan suɗe, kila an sare za an ɗaya wani aiki, zai ce addihi 1000 riyal. Bala na san shi ƙwarai bin Baz, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na san shi. Na je gida ina kwana a Ta'if, shi da gida a Ta'if ƙato, shi da gida ƙato a Riyadh, shi da babban gida mashahuri a cikin Makkal Mukarrama. Makaho na ingantacce mai cikakken ilimi, Sheikh bin Baz. Daga shi sai Muhammad Saleh ibn Uthaymin, shi ke bi ne ga malanta a Saudi Arabia. Shi ma na san shi, ma na je har gida ne, amma shi gida ne na Qasim, can kusa da Riyadh. Da ka je Qasim, daga Qasim zuwa Riyadh babu nisa. To na je har gidansa Qasim, an kai shi. Bawo Allah na mai ilimi, ba kuma magana alhaji, kuma ya je Saudiya, ya je Makka, he ana ba shi kujera ya karanta suwa. Wallahi tallahi mutumin kirki kware kware, kuma ya ba da sallah harami, ya zama imamul haram kafin su Sheikh Ali Abdullah Jabir su zama imamul haram. Dan Sheikh Ali Abdullah Jabir ya zama imamul haram 1400, wasu sun ce wa wahid, wasu sun ce 1402 lil hijratin nabawiyya. To wayannan suna cikin mayan bayan Allah ingantattu su Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Allah shi musu rahama. To shi wannan mayan littafai ne kamar wannan silsilatul ahadith sahiha wa silsilatul ahadith dha'ifa wa sifatu salatin nabi wa sahih al-jami' as-saghir wa ziyadatihi. Sai ya rawaita da ake kira sahihul jami' as-saghir. Sannan yana da banda sahih, kaga wanda sahihul jami' duk abin da ya kawo cikin hadisi nan sahihi ne. Sannan yana da da'iful jami' as-saghir, shi ma wa ziyadatihi, shi ma min musannafat Sheikh Abdul Aziz, Sheikh Nasir Ad-Din Al-Albani. Allah shi wa Albani gafara, Allah shi masa rahama. Wannan duk daga cikin maganganu ne akan abin da shahi rayuwa ta yi shi a Sheikh Nasir Din Al-Albani. Kuma kamar wanda na gaya muku, an haihe shi shekara ta hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga 1333 aka haihe shi, amma ya mutu 1420, hijira 1420 ya rasu. Allah shi gafarta mai, Allah shi mai rahama, Allah ya samu cika da imani, Allah ya gafarta mana. Wannan a takaicin takaicewa kenan kafin mu shiga hadisai. Sura minti nawa nan? To ayi haƙuri dai, ayi haƙuri, kun san abubuwa. Shi Malam Bello ya ga min cewa ana son ayi bayani dalla dalla, an kawo ga hadisi ayi bayani keke da keke a gane, saboda abin da ake so dai a gane abu kuma ayi aiki da shi. To kaga dole ka ɗauko labari abubuwa guda guda haka, hadisai in an shige su za a ci gaba da bayani guda guda domin mutane su fahimta. Sannan kuma Allah ya ba mu iko mu yi aiki da waɗannan hadisai wanda suka fito daga bakin wanda bai ƙarya, as-sadiq al-masduq al-amin, mai gaskiya kuma abin gaskantawa. Ya yi kowa gaskiya duniya, kuma an yi gaskanta shi duk a duniya, kuma al-amin ya yi kowa amana. Don su ƙwarai shama su suka aza mai al-amin sallallahu alaihi wasallam, amintacce. Duk abin da ka bashi ajiya zai aje ma dam, in shekara nawa an kai zai ɗauko shi yanda ka bashi ya miƙa ma. Arna sun yarda da wannan saboda amana Annabi Muhammad. To hadisai ne da rayuwa ta yi da aikace-aikace ne da abubuwan da ya gani da ikraratu, su ne aka tara a cikin wannan yadda Annabi ke sallah. Shi wannan malami ya bi ɗaya bayan ɗaya. Da fatan Allah ya fahimtar da mu wannan littafi, ya ba mu ikon aiki da shi, ya gafarta muna, ya ruha muna asiri, ya wadatar da mu wadatar da babu talauci har abada. Rasuwar da aka yi jiya ta Alhaji Sardaunan Sokoto, Allah ya mai rahama, ya mai gafara. Mutum na mai ƙoƙarin karanci karanci, yana yawan karatun Alkur'ani da Dalailul Khairat. Duk inda ka gane ba ya yanzu ya daɗe long time ya bar karatun jarida, iyaka ta yi Qur'ani da La'il. Mutumin kirki ne ƙwarai Sardauna. Allah shi yahi masa Sardauna. San shi tsawon shekara 30 da wani abu a Madina, a Makka na san shi. Yana zuwa umra kowace shekara, sai ana gobe sallah ko jibi sannan ya baro Najeriya, Makka ya dawo Najeriya. Mutum na mai ibada gwargwado gwargwado dai. To mun je jiya muka yi ta'aziyya, aka yi addu'o'i, Allah ya sa ya huta, ya gafarta mai, ya ba iyali ne haƙuri. Mu kuma in mutuwa ta zo muna, Allah ka samu cika da imani.
Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, ka ruha mana asiri, ka wadatar da mu wadatar da babu talauci har abada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.